Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Narendra Modi a wata ziyara da ya kai India, inda yake neman sabunta alaƙar ƙasashen biyu. Ziyarar na zuwa ne mako guda bayan rakiyar da ya yi wa shugaban Amurka Donald Trump ƙasar China, inda suka cimma wasu yarjejeniyoyi. A ziyarar ta kwanaki 4 da zai kai birane huɗu na ƙasar India, Marco Rubio ya yi wata ganawar sirri ta sa'o'i da Firaminista Narendra Modi. Kazalika zai isa shalkwatar agaji ta Mother Teresa. Kafin ƙarshen ziyarar, Rubio zai kuma halarci taron ministocin harkokin wajen ƙasashen da ake kira Quad na Australia da India da Japan da ma Amurka. Babban mai shiga tsakani na Iran a rikicinta da Amurka, Mohammed Baghir Ghalibaf, ya yi gargaɗin ɗaukar mummunan mataki idan Amurka ta koma ga hare-harenta a ƙasar. A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Mohammed Bagher Ghalibaf ya bayyana cewa makonni 6 na tsagaita buɗe wuta da aka cimma ya baiwa sojojinsu damar sake ɗamara. Ghalibaf ya yi wannan gargaɗi ne bayan ganawarsa da babban hafsan sojin Pakistan, Field Marshal Asim Munir, a Tehran, babban birnin ƙasar, wanda ke a kan gaba a yunkurin cimma maslaha ta hanyar diflomasiyya don kawo ƙarshen yaƙin. Munir, wanda ya isa Tehran a ranar Juma'a domin tattaunawa da jami'an Iran a daidai lokacin da Trump ke barazanar kawo ƙarshen tsagaita buɗe wuta mai rauni da ya dakatar da rikicin tun ranar 8 ga watan Afrilu. Babban sojin na Pakistan ya kuma gana da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi a daren jiya, inda suka tattauna ƙoƙarin diplomasiya na baya-bayan nan da tsare-tsaren da ke da nufin hana ci gaba da wannan yaƙi. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Uganda ta sanar da samun ƙaruwar mutane uku da suka kamu da cutar Ebola, lamarin da ya kai adadin ya zuwa biyar. Akalla mutane 750 ne ake zargin sun kamu da cutar da kuma 175 da ake zargin sun mutu a makwabciyar Uganda, wato Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda cutar ta samu asali. Hukumar Lafiya ta Duniya ta nuna damuwa akan yadda adadin masu kamuwa da cutar Ebola a ƙasashen Uganda da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ke karuwa cikin hanzari, a daidai lokacin da rahotanni ke nuna cewar ma'aikatan lafiya da dama na daga cikin waɗanda suka kamu da cutar a baya-bayan nan. Hukumar lafiya ta ce gano cutar a makare da rashin allurar rigakafi na taka rawa matuƙa akan yadda cutar ke ƙara yaɗuwa a ƙasashen da ke makwabtaka da juna. Akalla mutane 82 ne suka mutu bayan fashewar iskar gas a wata mahaƙar ma'adanan kwal da ke arewacin China. Haɗarin ya auku a arewacin China a ma'aikatan kwana-kwana na aikin ceto. Sama da mutane 38 ne aka tabbatar da sun makale a cikin mahaƙar da ke gundumar Ginyun a lardin Shanxi. Fashewar ta auku ne da yammacin jiya Juma'a, sai dai da sanyin safiyar nan an ceto jimillar mutane 201 daga mahaƙar, ciki har da mutane takwas da suka riga mu gidan gaskiya. Har ya zuwa wannan lokaci dai ba a kai ga sanin musabbabin wannan haɗari ba. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai a gyara zama, kai tsaye za mu je ga shirye-shiryen wannan lokacin. A yi sauraro lafiya.
Yanayi da ake ciki, na ce zan yi gaskiya zan takura. Kuma kaga a wannan yanayi da ake ciki, dan ragon 150,000 ma an ka gan shi, gaskiya in ka ce za ka yi layya da shi sai a ma dariya.
A wannan zamanin da muke ciki, musamman yadda aka samu canji na yanayi, gaskiya da in yi layyar ina kallon kamar gwanda in auni wani abu in taimaka wa makusanta wayanda suke a kusa, 'yan uwa haka.
Wasu magidanta kenan a tarayyar Najeriya suke tsokaci kan layya a wannan shekara ta 2026, sallar layya da ta zo da wani yanayi na tsadar dabbobi, musamman ma dai raguna da aka saba yankawa. Tsadar dabbobin layyar da irin tasirin da hakan ke da shi ga tattalin arzikin Najeriya shine zai kasance maudu'in da shirin ciniki da masana'antu na wannan makon zai mai da hankali a kai, inda za mu duba dalilin da ya sa a bana kamar shekarar da ta gabata aka samu tsadar abin yankan.
Sunana Ahmed Salisu, kuma a wannan makon ni ne zan ja akalar shirin. Da al'ummar musulmi a tarayyar Najeriya kan bi sahun takwarorinsu wajen yin layya a watan Zulhijja kamar yadda addinin Islam ya sharɗanta, inda sukan yanka raguna da shanu har ma da raƙuma, musamman ma ga waɗanda ke da wadata. To sai dai a bana fa lamarin ya zo a wani yanayi mara daɗi inda kuɗin dabbobin suka haure. Lamarin da ya sanya wannan malamin cewar shi kam da wahala ya yi layyar duba da yadda dabbobi ke ɗan karen tsada.
Yanayi da ake ciki, na ce zan yi gaskiya zan takura. Kuma ka ga a wannan yanayi da ake ciki, don ragon 150,000 ma an ka gan shi, gaskiya in ka ce za ka yi layya da shi sai a ma dariya. Saboda ana so ka yi layya da dabba mai lafiya. To kaga 100,000 ba za ta iya siya ma dabba mai lafiya wanda za a kalla a ga lalle ka yi layya ba.
Shi ma dai Ibrahim Muhammad Amin, wanda ke zaune a birnin Kano, cewa yayi irin tsadar da dabbobi suke yi ya sanya shi yanke shawarar janyewa daga yin layyar domin kamar yadda aka sani kuɗi kaɗan ba za su ishi mutum ya yi layyar ba. Don haka ya yanke shawarar sayan kayan abinci domin raba marasa ƙarfi a kusa da shi domin su ɗan yi tuwon sallah ko ba komai sa sarara tare da iyalinsu.
Layya ta karato, ka san lamari ne na Ubangiji, abinda Ubangiji ya hore ma da shi kake yin amfani. Amma gaskiya ni a ra'ayin da nake da shi a wannan zamanin da muke ciki, musamman yadda aka samu canji na yanayi, ko da Allah ya hore min kuɗin da zan yi layya, gaskiya da in yi layyar ina kallon kamar gwanda in auni wani abu in taimaka wa makusanta wayanda suke a kusa, 'yan uwa haka, domin su ma su yi sallar su. Saboda in ka ɗauko layya yanzu, ka ɗauki layya za ka yi ta, kuɗin da za ka fitar ka sai wannan ragon ya isa ka auni shinkafa ka raba wa wasu mutanen a makota su ma su ɗan fita daga matsi su yi sallar su lafiya ƙalau. Amma gaskiya wannan ita ce cikakkiyar magana, ko da Allah ya bani dama ina da ikon yi, gaskiya wannan abin da na gaya ma shine a cikakken abin da zan iya yi.
To mai sauraro, da yake an zo wannan gaba ta yanke ƙauna da yin layyar da wasu suka yi saboda yanayin da kasuwar dabbobin take ciki. Tambayar da mutane ke yi shine dalilin da ya sanya tsadar dabbobin ta ta'azzara a wannan shekarar da kuma shekarar da ta gabata. To kan haka ne DW ta tuntuɓi Bashir Nuhu Bello, wani matashi da ya shafe tsawon lokaci yana cinikin dabbobi a Najeriya, domin jin yadda aka haihu a ragaya.
Bana babu yawaitar dabbobin nan a kasuwa sakamakon Nijar sun rufe boda. Dama yawanci daga nan ake shigo su, mafi yawancin su daga nan ake kawo su Najeriya duk sati. To bana sun rufe da wuri, so don haka ya sa kawowan 'yan turka ba su samu sun siya da wuri ba, dabbobin sun ɗan ƙara daraja. Sannan kuma babu yawan su gaskiya a cikin kasuwanni. Dama dai ƙarfin kiwo a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, Nijar ne. Su kuma gaskiya bana babu wannan. Za ka ga a cikin garin ma akwai turaku ko ina, an kakkafa turaku a bakin hanya, bakin titi, cikin unguwanni. Akwai turaku da yawa amma ba dabbobin mafi yawanci gaskiya. Akwai lokacin da muka je Maigatari muna neman shanu guda 10, da ƙyar muka siyo guda biyu saboda babu su.
To da yake Bashir ya taɓo batun hana shigo da dabbobi daga ƙasashen ƙetare irin su jamhuriyar Nijar a matsayin guda daga cikin dalilai na tsadar dabbobin. Daga nan Bonn na tuntuɓi Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki a tarayyar ta Najeriya, domin jin irin tasirin da matakin Nijar ɗin zai yi ga tattalin arzikin ƙasar duba da yadda mutane da dama ke amfana a lokacin layya.
Lallai ana samun sayar da dabbobin, akwai waɗanda kuma suke kasuwancin dabbobin su saya su siyar, waɗansu kuma waɗanda za su yi 'yan sauke dabbobin da 'yan dakon dabbobin, duk waɗannan suna samun alfanu da riba a harkar dabbobi, musamman lokacin lahiya da ake saya da yawa. Kuma idan aka zo yin layyar, akwai masu fiɗa mahauta, akwai kuma masu gasa fata da gasawa da gyarawa, akwai duk irin waɗannan suna nan. A wani waje ma akwai masu yin soyan dabbobin a biya su, akwai kuma masu sayan fatu su yi jima, akwai masu sayan fatu su fidda su ƙasashen waje. Duk waɗannan suna cin riba, suna samun alfanu ga lokacin layya ya fi yawa. Wani in ya ci riba ma a wannan lokacin daga shekara abin da zai yana iya bashi abin da zai ci da iyalinsa ya riƙe kansa na shekara guda saboda waɗannan hidimomi da aka yi a wannan lokaci. To gaskiya wannan yanayi ya zamanto dabbobi ba a iya sayan su saboda tsadar su.
Kuma sun zamanto ƙasashe suna da ana da matsalar dabbobin a cikin Najeriya saboda ba a samu damar an ko kiwata su ba ko an yalwata su ko kuma dai wasu dalilai wanda suka yi yawa haka.
To kasance wannan lamari na tsadar dabbobi zai yi tasiri babba ga tattalin arzikin Najeriya, musamman ma dai ga masu ƙananan sana'o'i da suka jibanci harkar fawa, kamar yadda Dr. Abdullahi Nonar. Bashir Bello da ke sana'a ta saye da kuma sayar da dabbobi ya yi tsokaci kan irin hanyar da za a bi domin samun ɗan sauƙi, musamman ma dai ga masu kiwon dabbobin a cikin gida, inda ya ce idan aka yi tanadin kayan abinci da wuri, to da zarar lokacin fitar da dabbobin ya yi, wato gabanin sallar layya kenan, za a ɗan samu sauƙi.
So gaskiya dai in ba tanadi mutum ya yi ba kafin lokaci ya yi, ka sai kayan abinci musamman harawa da dusa ka ajiye su, ka jira lokacin da za ka ɗaura dabbobi ka ɗaure su, ka abin nan, to shi ka ba da abincin. To shine gaskiya za ka samu sauƙin abinci, za ka samu sauƙin kiwon kuma ka samu riba. Eh, sannan wani kuma ba zai lissafin cewa na ajiye shanu guda 10, a abincin rago shanu guda 5 na ajiye. So yana lissafin wata 4 sai ya zo abinci ya ƙare a wata 3 ko wata 2 da wani abu.
To shi kuwa Dr. Abdullahi a mahanga irin ta masana tattalin arziki yana ganin matakan da za a ɗauka na da ɗan dama, amma kuma mafi muhimmanci daga cikinsu shine ƙoƙari a wajen ɓangaren 'yan kasuwan Najeriya da ma sauran jama'ar gari na shiga harkar kiwo da cinikayyar dabbobi gadan-gadan domin cike giɓin da ake da shi.
Ana iya maganin wannan ta amfani da dokoki na gwamnati. Misali, a gwamnatin tana iya samun yanayi wanda za ta ce ta yi wata gidauniya ta samar da lahiya wa ma'aikatanta, saboda idan farashi zai yi tsada sai ta sassaya ta rarraba wa ma'aikatanta da sauran ma'aikatu. Na biyu, an samu wannan tsadar yayi tsanani wannan karan saboda makiyayan gaba ɗaya an wargaza su saboda rikice-rikice a wajaje daban-daban. To wannan kuma sai an magance matsalar makiyayan kafin a samu wannan sauƙi. Na uku, generally ma mutane ya kamata su koyi ladabi na kiwata dabbobi haka waɗanda ake bukatan su lokaci-lokaci. Mutum a cikin mu ce miliyan 100 ko 200 da za su yi layya, an aka samu miliyan 10 suka kiwata, zai rage tsadan dabbobin a cikin ƙasa.